Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Wasu Maza, kashi na 18. Batulu ko tsawa bakin ciki ya kuka sai da ce da ta ji abin da Amadi ya yi. Ta yi matuƙar da na sanin barin Adda zuwa gidan don dubu halin da yaran take ciki. Gashi yanzu komai ya daɗa lalacewa tsakanin su. Dan ta san har a mutu ya Ali ba zai taɓa yafewa Amadi ba akan wannan abin da yi. Balle kuma ganin mutunci ko wata kima tashi. Abin har kusan sa ta damuwa ya sai da ya Ali ya nuna mata ɓacin ransa. Akan lalle idan bata fidda damuwa a ranta ba, to wallahi sai ya sa an ɗaure Amadi har tsawon rayuwarsa. Dan ko da aka sallama da bayan ta samu sauƙi da ƙyar da su ɗin goshi, ta lallaɓa shi akan ya bar zancen ɗaure Amadi. Ya ƙyale shi ko don albarkacin yaran. Jin ya faɗa hakan ya sa ta daina damuwa, amma kullum da mikin abin take kwana a ranta. Wannan abin ne da ya faru ya sake nisanta Sa'adda da kuma su Shirem. Tsakanin Amadi da Ali kuma sun ba sa ga maciji. Don kowanne ji yake zai iya kashe ɗan uwansa idan aka ba shi makami. Musamman Amadi tun da ya ji zancen ya Ali zai auri Batulu, ya koma zargin wai haɗin baki ne da matan suka yi, ya sake ta don ta je ta aure shi. Sai ya zama ne yana jin tsana da kuma ƙiyayyarsa mai tsanani a ransa. Ya kuma ƙara cin alwashin tsakaninsu da yaran nan sai kallo, don ko hanyar da suka bi ba za su taɓa ganin ta balle kuma su da kansu. Yanzu haka Adda na son a ɗauko yaran a yi bikin da su. Kamar ta kama da wuta, amma ta san abu ne ba mai yiwuwa ba. Ta saka ta kwance ta ɗaure akan yadda za ta ɓullo wa lamarin, amma hakan ya gagara. Dole ta haƙura ta bar wa Allah komai saboda a zauna lafiya. Batulu dai mahaifiyarsu ce, kuma komai daren daɗewa dole za su haɗu da abinta ko ana so ko ba a so. Haka aka ci gaba da gudanar da shagulgulan biki, kowa na tambayar ina yaranta. Ita dai sai dai ta yi murmushi ta ce suna nan lafiya. Adda kuwa sai fari take suna nan za su zo. Alhamdulillah an yi biki lafiya kuma an kare an kai amarya Batulu gidan mijinta. Duk da wannan auren ba shine karo na farko a gare ta ba, ta yi kuka sosai haɗe da tunanin wani ƙalubale za ta fuskanta a ciki. Yaya Ali kuwa tsabar farin ciki tamkar ya take kan jariri. Cike da kulawa ya kalli Batulu da ke kan gado zaune. Ya ce alhamdulillahi, alhamdulillahi har sau uku ya jero. Batulu, yau na zama miji a gare ki. Na Allah dawo nan kusa da ni, ya miƙa mata hannu. Ba musu ita ma ta miƙa mashi hannu, ya ɗago ta daga zaune da take a kan gado zuwa kusa da shi. Inda ya zauna saman kujerar da ke uwar ɗakin. Gani yana take kallon sa yasa ta sunkuyar da kai haɗe da cewa me yake faruwa ne ya Ali? Ba komai Batulu. Kawai ina kallon irin tsarin halitta da kuma kyautatawa da Allah ya miki. Hakika ni ba mai karamar sa'a ba ce da Allah ya mallaka mini ki a matsayin mata. Ki buɗe idanuwanki, ki karkaɗe kunnuwanki, ki ji abin da zan faɗa. Wannan alƙawarin da baki baya gajiya da yi miki a koda yaushe. To yau lokacin fara tabbatuwarsa a gare ki yayi. Ni Aliyu na tabbatar wa kaina cewa ina son ki, ina ƙaunar ki. A duk yanda kike zan kula da ke, zan kuma ririta ki. Sannan na hana zuciyarki kukan zuci. Zan dakatar da zubar hawayen nan naki, sannan na musanta miki maganar da kike ke da ƙawarki cewa maza ba su da amana, domin zan miki tarairaya fiye da yadda kike zato. Ka fahimce ni ya Ali. Ni da Rahima ƙawata mun fuskanci ƙalubale da bakin ciki da su ne suka jagoranci zukatanmu wajen aibata soyayyar maza, kuma muka yi musu kuɗin goro. Shikenan Batulu, na fahimce ku. Amma ina son ki gane cewa ba duka maza suka taru suka zama ɗaya ba. Wasu mazan tamkar bayi suke komawa ga matansu saboda kyautatawa, haƙuri da kuma juriyar zamantakewa da suke yi wa kansu. Ya Ali kenan, ni dai mu bar wannan zance yanzu dai Batulu ta zama taka mallakinka, saboda haka zan baka dukkanin ragamar rayuwata, ikon soyata da kuma tabbatar maka da wata soyayya da za ta mantar da ita halin da ta fito baya duk yana ga hannunka.
Fata na Allah ya bani ikon yi maka biyayya ga dukkanin abin da kake so cikin so da ƙauna. Amin ya rabu Batulu. Kin gama magana, sai dai na ƙara da Allah ya ba mu zuri'a kyawawa masu albarka gaban masu albarka kamar ki. Amin, ita ma ta faɗa can ƙasan maƙoshi. Sun jima suna tattauna akan rayuwarsu, me yake so, me baya so. Haka ita ma duk suka yi musayar sanin halayyar juna. Sannan suka tashi suka yi sallah, suka ci abinci tare da godewa Allah da ya nuna musu wannan rana. A ɓangaren zuciyar Batulu kuwa rabi na canza tunanin yaranta, duk da kuwa tarin nutsuwa da kwanciyar hankali da ta tsinci kanta a wannan rana da aka ɗaura mata aure da Yaya Ali. Wasa-wasa aka ce sa'a ba ta garago, sai ga Abida ta sake siyo sabuwar firiza dal cikin kwali. Wannan karan ma baban Aimana ne ta baya siyo mata. Suna taya ta murna haɗe da san barka, don kuwa ba ƙaramin ciniki take samu ba. Musamman ranar kasuwa da idan almajirai suka kai mata zoɓanta da kunun aya da kuma ruwan sanyi. Sai ka ga an yi mata ciniki har na sama da 15,000 a rana. Ba ta da wata matsala yanzu a rayuwarta ta fannin cisha ko sutura, kayar ma da abubuwan makulashe da yaranta za su iya buƙata. Haka ma ɗakinta ta sauya abubuwa da dama, ciki har da kujeru, labulaye. Yanzu haka tana kan cinikin wani gado da take so ta sake. Yaranta ma suna samun kulawa sosai. Idan ka gan su gwanin sha'awa tamkar ka sace. In baka san mahaifinsu da gidan da suke zaune ba, za ka taɓa cewa 'ya'yan masu ƙaramin ƙarfi ba ne. Dan makaranta ta soya musu da kanta tana ɗaukar nauyin biyan kuɗin su bisa amincewar baban Jamila. MC kan hanyar sulhu yake nema kowace iri ce tsakanin shi da ita. Shi yasa ta nemi su zance ya amince. Lallaba ta yake sosai, amma har yanzu ta ki bashi kai gori ya hau. Da Yusuf har ya yi watanni 7 a duniya, kyawunsa sai da fita yake. Haka kuma duk inda baban Jamila zai je, in dai ba kasuwa ba, to yana saɓa da shi a kafaɗarsa. Ganin haka ya sake tayarwa da Dije hankali ta koma neman haihuwa ido rufe. Dan kuwa ko ɗakin ta yake yana liƙe da yaron yana yi mishi wasa. Gabaki ɗaya abin duniya ya ishe ta, ya dame ta. Ga sana'ar da take yi ta sai da tuwo ta tsaya, an daina samun ciniki. Ita kanta wata ke zuwa tallar Jamila ta kwana biyu kwance ba ta da lafiya. Amma tsabar kishi da hasada irin ta Dije ta kasa mai da hankalinta wajen bincikar halin da 'yarta take ciki. Me ke damunta duka ba wannan ba ne a gabanta. Ita dai kawai ya za a yi kuɗi fiye da Abida. Dan idan ta kalle ta ga yadda ake zirga-zirga fita da kulorin ruwa da na zoɓo da na kunun aya, sai ta ji wani abu ya taso mata a zuciya. Musamman irin sauyawa da ta yi ta da yaranta da kuma gyare-gyaren da take faman yi wa ɗakinta. Sai ta ji kamar ta kurma ihu tsabar bakin ciki. Gashi ga baki ɗaya ta kasa gane mai gidan nasu. Yanzu dan har wani nan nan yake da Abida. Yana lallaɓa ta ita da yaranta. Ita ko magana ta masa sai yayo kanta yana masifa. Ko shi ba zai ɗauki raini da shashanci ba. Ita kenan ba ta da aiki sai an yi an ce ga tsegumi. Idan ta ji ba za ta iya zaman gidan ba, kawai ta tafi gidansu. Amma shi baya son damuwa, ta ƙyale shi. Wasa wasa sai ga Dije ta soma zama abin tausayi cikin gidan. Baban Jamila na gwara ta iya san ransa ba tare da ya damu da halin da take ciki ba. Abida kuwa ko ta tasa ba ta yi balle ta Dije. Balle kuma har ta mai da hankali da sanin halin da take ciki. Ita dai sha'anin gabanta kawai take sa a gaba tare da kasuwancinta. Wanda alhamdulillah yanzu har fili ta saya. Ga sana'ar kayan sa da ta fara gwada irin su lesuka a tamfufuna, shaddoji, dogayen riguna, duk tana sayarwa akan farashi mai sauƙi. Da ƙaramar riba kuma alhamdulillah ba laifi tana samun riba. Duk da haka duk da kayan bashi ake karɓa. Amma wata na ƙarewa za ka ga ana aiko mata da kuɗaɗenta, wanda kuma bai samu ba idan ya zo ya bata haƙuri. Sai ta ce kar ya tada hankalinsa. Ya bari duk sanda ya samu ya kawo mata. San ba ta uzura akan bashinta ko takura mutane idan sun ɗauka. Shi yasa take da masu sayan kayanta sosai.
Kuma ba laifi suna cika alƙawari. Yanzu ba yaranta kaɗai ba, hatta shi kanshi baban Jamila yakan ci mai kyau ya sha mai kyau a wajenta. Da duk abin da ta dafa to fa akwai kasan shi a ciki, ko da kuwa ba a ɗakin ta yake ba. Matuƙar zai shigo to za ta ba shi ya ci ko ya sha ya ƙoshi. Haka masu Dije takan zuba ta tura yara a kai musu, amma sai Dije ta koro su da shi. Wani zubin ma da kuka suke dawowa, don haka sai ta daina aiken su. Idan ta dafa za ta kira Jamila da ciwo ya sa duk ta bi ta rame, ta kuma sanyi, sai ta bata. Idan ta karɓa ta je da shi, Dije ce mata faɗa da hantararta. Hakan ya sa idan ta karɓo sai ta koma gefe ta cinye abinta. Sannan ta tashi ta bar Dijan da ƙamshi wanda yake cika mata hanci. A haka Dije ta fara tunanin fara adashi na ƙananun kuɗi da kuma manya. Baban Jamila ya so ana da sanin halinta, amma sai ya tunanin hakan ba ƙaramar rigima zai janyo masa ba a wajenta. Na haka sai ya hutar da kansa ya sa mata idanuwa. Cikin taimakon Allah sai ga shi har da manyan mutane sun shiga, don har da kati ta bugu. Karan farko da wani ma'aikaci ya kwasa 50,000 ta ga ya take mata 3,000 a matsayin karan ajiya, sai ta sake rudewa kan lalle ita ma ta kusa kuɗin cewa. Na haka za ta iya ara kuɗin mutane ita ma ta so mai yan gyare-gyaren ɗakin ta kafin lokacin kwasa ya yi. In ya so idan aka ba ta karan adashinta sai ta haɗa da su ta biya wanda zai kwasa. Da wannan shawarar ta ci gaba da yin abin da take so da kuɗaɗen mutane don fanshewa kanta takaicin da take ganin kamar Abida na tura mata. Hello Azima, Imran da ke kwanciya liƙe da waya kunnuwansa yana lumshe idanuwa ya faɗa. Na'am, da wa nake magana? Abokin hulɗa. Kamar ya? Kana da hankali? Waye kai? Ka san da wacce kake magana kuwa? Ƙwarai ko 'yan mata, karki wani raina kanki hankali. Harƙalla ce kuma biyan ki zan yi, ba kyauta na ce ba. Kai malam, ni fa ban fahimce ka ba. Da kyau Azima, lallai kin ɗauki huɗubar gayan nan naki. Gaskiya Asim shege ne, ba ƙaramin jan kunne ya miki ba. Shikenan. Hakan ba zai sa na haƙura ba. Suna na Imran, abokinsa wanda ranar kuka haɗu da shi a ofis ɗinsa. To sai me Imran? Hausa fa ne miki Azima. Ni fa tun ranar da na ganki na kwaɗaici da kasancewa tare da ke. Kin matuƙar haɗuwa Azima, ta yadda ko za a mutu ba za a haƙura da ke ba, sai ni ma na kasance kamar abokina. Wannan an shirme ne kake Imran, kada ka sake Asim ya ji wannan magana domin zai iya ganin bayan ka. Ina son Asim kuma shi ma yana so na. Na haka zan jira shi har lokacin da zai buƙaci aure na, tare da tsare mashi kaina shi kaɗai. So ina ga zai fi maka kamar yadda mugun yawunka a wani wajen, domin wannan ba irin ka bace. Ta ko ina na yi maka fintinkau. Ranza idanuwa Imran yana ƙara jin tsanar Asim a ransa. Tambayar kansa ya shiga yiwo me ne Asim ya fi shi in ban da kuɗi? Ya fi ka komai Imran. Ina shawartar ka kada ka yaudari kanka domin haɗa sheka da Asim abu ne mai wahala. Ya ji Azima ta ba shi amsa ba tare da ya san lokacin da tambayar ta fito fili ba. Cikin ɓacin da ya ce, kin ga Azima, ke ce nan kike yaudarar kanki kuma kike bata kanki lokaci. Domin Asim ba auren ki zai yi ba, lalata miki rayuwa kawai yake a banza a wofi. Na sani, sai kuma me? Please Azima, ki fahimce ni ko so da yake bani dama. Wallahi zan jiyar da ke mafi kololuwar daɗin da Asim ke jiyar da ke. Zan kuma baki dukkan abin da kike so. Ba za ka iya ba Imran. Asim makura ne. So kafin ta kai ƙarshe ya ce, ya isa haka Azima, na ce ya isa, kin ji ko? Cikin tsawa ɗaya daga murya. Azima, ni ba yaro ba ne, ban damu da ya Asim yake ba. Ni dai ke nake buƙata, ke kaɗai, ko da na minti ɗaya ne. To ba za ka samu ba Imran. Haka kika ce? Eh, ko akwai abin da za ka iya ne? Sai da ya cije baki haɗe da sake ƙanƙance idanuwansa da suka yi jajir. Sannan ya ce, no, amma mu zuba mu gani. Ni ko ke ko Asim, waye mayan ƙarfi a cikinmu? Tsaki ta dawa daga kashe wayar kafin ya ƙarasa zancensa. Wani irin tubugi ne ya rufe shi gami da takaicinsa su duka. Me hakan da ta masa yake nufi kenan? Cikar burinsa da kuma mafarkansa a kanta duk sun tashi a banza kenan. Wannan ƙarya ne ya ba kansa amsa tare da jifa da wayar.
Yana dafe kansa da hannayensa duka biyun. Ita kuwa sanin halin Asim yasa bata kira ta ba, ta sanar da shi abin da amininsa ke ƙoƙarin yi tsakaninsa da ita ba. Asali ma daga ranar ba da zancen nasa ta ba tare da ta kuma bi ta kansa ba. Ta ci gaba da sabgogin gabanta kawai. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.